بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin Alfiqh Maliki wa Adillatuhu, wanda muke cikin muqaddima kan wajabcin riko da mazhaba. To wa qala al-hafiz Ibn Rajab al-Hanbali, nan za mu tashi ko? Ibn Rajab al-Hanbali ya faɗa ba da sardi ma waqa min tarihi sadar hadhihi al-umma, bayan ya jero irin abin da ya afku na daga tarihin jagororin wannan al'umma na musulunci, sai ce sun maƙallal wara'u, sai tsantseni ya karanta, waƙa sura man ya takallama biddini bi gairi ilmin, kowa ya dinga magana a cikin addini ba tare da ilimi ba. Wa man yansabu nafsahu lidhalika, da wanda yake kafa kansa shi ma ya zama a jagora a cikin musulunci, walaysa huwa lahu bi ahlin, shi kuma ba ahlin wannan aikin ba ne ba. Falaw istamarra al-halu fi hadhihi al-azman al-mutaakhira, inda wannan halin ya zarci a wannan zamanin namu, inji Ibn Rajab, an gane ko, wanda Ibn Rajab a dan karni na takwas ne, amma yana cewa da hali ya tabbata irin wannan alama kana laifi sirr awwal, a irin yadda muka zamanto a zamanin farko, bi haisu anna kullu ahadin, ta yadda cewa kowane mutum yufti yana ba da fatawa bi ma yadda yi annahu yadhhar lahu annahu alhaq, cewa shi abu kaza ne ya bayyana shine gaskiya. Lahtalla bihi nizamuddin, da tsarin addini ya rushe, la mahalata, ba makawa. Wala sara alhalalu haraman, da halal ta zama haram, wal haramu halalan, da haram ta zama halak. Wala qala kullu man sha'a ma sha'a, da ko ashe ma sha'a ma sha'a, eh, ashe akwai ta ba ashe ko. To wala qala kullu man sha'a ma sha'a, da duk wanda ya so da ya faɗa abin da ya so. Wala sara dinina bi sababi zalika misl din ahli alkitabain min qablina, da addinin mu ya zamanto da sababin wannan misalin addinin ahli kitabu, ko dai yahudu ko nasara. Sai ce faqtadat hikmatul lahi, sai hikimar Allah ta hukunta subhanahu wa ta'ala sarki an baba addini wa hafizahu, Allah ya daure addini ya kiyaye shi, bi anna sabalin nasi ayyamatan, sai Allah ya kafa wa mutane wasu jagorori mujtama'an ala ilmihim wa dirayatihim, wanda duk an hada masa cewa masu ilimi ne. Duk mai inkarin su Imam Malik ya yadda su Maliku masu ilimi ne, an gane ko? In ɓangaren ilimi yake magana, ɓangaren hadisi, ɓangaren luga, ɓangaren waye, to ya yadda dai Maliku da irin su Shafi'i da Ahmad bin Hanbal masana ne a wannan ɓangaren. Wa dirayatihim, da kuma irin ilimin su na haƙiƙa, wa bulughihim al-ghayatul maqsuda, da kuma lalle cewa sun kai wata gaya a ban nema fi martabatul ilmi, a cikin martabar ilimi bila hakamal fatawa, sun san hukunce hukunce, sun san kuma fatawa. Min ahlin ra'ayi, na daga ma'abuta a wato ijtihadi wal hadis, da kuma malaman hadisi. Fasaran nasu kulluhum, sai mutane suka zama to gaba ɗayan su yu'awwiluna fi fatawa alaihim, suna dogaro a kansu game da sha'anin fatawa. Wa yarji'una, sannan suna dawowa fi ma'rifatil ahkami ilayhim, suna dawowa zuwa gare su a wajen sanin hukunce hukunci. Wa aqama Allah, sai Allah ya tseda man yadhbilu madahibahum, wanda zai wato kiyaye mazhabobinsu, wa yuharriru qawaidahum, ya kuma rairaye ƙa'idojinsu, hatta dubi da mazhabi kulli imamin minhum, har sai da aka wato kiyaye mazhabar kowanne daga cikin wayannan jagorori, wa usuli, aka gane usulin mazhabar wannan malami. Yanzu ka shiga malaman Hanafiya za su gaya maka usulin mazhabar Hanafi, Malikawa ma akwai namu, an gane ko? Yau akwai inda muka haɗa, akwai kuma inda aka samu rarrabuwa, haka Shafi'awa, haka kuma Hanabila. Wa qawaiduhu wa qawaidihi, da kuma ƙa'idodinsa, wa fusuli, da kuma fasalansa, hatta turaddu ila zalika al-ahkam, har a maida hukunce hukunce zuwa ga wayannan asalan. Wa yurbadu kalamu fi masail halal wa harami, sana'a kiyaye zance a matsalolin halal da kuma haram. Wa kana zalika min lutfillahi bi ibadil mu'minina. Ibn Rajab ya ce wannan duka yana daga cikin tausasawa Allah ga bayansa mu'minai. Wa min jumlati awaidil hasana, da kuma jumlar wato kyautayin Allah wanda yake kyakkyawa fi hifz hadha ad-din, a cikin kiyaye wannan addini.
Walau la zalika, Ibn Rajab ya ci gaba da cewa in ba dan haka ba, lara annasul ajabal ujaba, da mutane sun yi kallon abun mamaki. Min kulli ahmaqin, za mu samu kowane irin wawa, mutakallifin, yana mai kallafa kansa shi malami ne, mu'jibin bi ra'ayihi, yana da'awa yana takama da ra'ayinsa, jari'un alan nasi, mara kunya akan mutane, wasabin mai zabura kan wato zata da hukunci. Fa yadda ihaza annahu imamul a'imma, sai ga wani yayi da'awa cewa shine jagoran jagorori baki ɗaya. Wa yadda ihaza, wani ma ya da'awa annahu hadil umma, shine mai shirya da al'umma. Wa annahu huwa allazi yanbaghi ruju'a a ruju'u dunan nas ilayhi, shine ya kamata a dawo zuwa gare shi kuma bayan sauran mutane. Wa ta'wil, shi ya kamata a dogara gare shi dunal khalqi alaihi, wato a dogara gare shi kuma bayan halitta zuwa gare shi. Wala wannan karatu ana ji ko? Da wannan malami yake ba dan karni 8, muna yanzu karni 15, karni na tsakanin mu kenan bakwai. To sama fara shekara 700 yake wannan maganar. An gane? To amma ba wanda nake kallon sa a yau a wannan duniya ta fito fili irin sa, irin dan tamori. Ku kalli abin da kyau. Da ya ce da kowane wawa sai da cewa shine mai takama da ra'ayinsa, shine mai shirya da al'umma, shine wanda ya kamata a dawo zuwa gare shi. Mutumin da yake cewa idan da Ibn Taymiya zai dawo sai ya nemi ilimi a gurinsa. Kaga hauka ya kare a nan wajen. Duk rigimar da ake da Ibn Taymiya, hatta masu rigima da shi sun tabbatar da mai ilimi ne. Amma kai da cewa a in ya zo sai ya zo ya yi ilimi a gurinka, ai ka san akwai matsala ƙwarai da gaske. Walakin sai dai bihamdillahi, cikin godi Allah wa minnati da bayansa, in sadda hazal bab, sai wannan ƙofa ta rufe, allazi khadruhu azimun, wanda hadarinsa mai girma ne. Ai mun sha buga misali a nan ko? Sai ka hadace Qur'ani tun ana dan tamori ya faɗi. Ina fata gani hadda fa ba ta masu shakku ba, ta wa'in wa'in ba irin wannan ba. Yawa ba irin ciki ciki fal shakku ba ko inji alarmomi, ba irin wannan ba. Hadda sosai, irin yadda Abu Zur'at Razi yake cewa ya haddace hadisi 200,000, irin yadda ɗayan ku ya haddace qul huwallahu. Haka ya haddace hadisai 200,000 na manzon Allah da isnadin sanata ne zuwa ga annabi. Irin yadda muka haddace qul huwallahu, yanzu akwai wanda zai zo qul huwallahu ta masa kakadi yana abin nan yana kawo ta, inda ba sabon tuba ba ai zai wahala ko. To haka ake so hadda ta zama kai tsaye ba tare da kai kawo ba. To tun a lokacin da ka zo karanta wato Qur'ani aka ji ba akwai matsala, to ba kai a cikin lissafi. Sannan sai ka san alqur'ani bayan ka haddace shi a bisa yadda ya zo, sannan ka haddace shi ala hasabi nuzulihi, gwargwadon saukarsa. Me ya fara sauka? Ikira. Me biyo baya? Eh, na wasu daji ma tumar. To me biyo bayanta? To ga wani araman ba mu samu wani. Haka za ka yi tabi ba irin zuwa anzur a shirya ta kalakar biyu ne ko wani me biyo baya, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil. Haka sai ka sauke Qur'ani haka. Eh, ai da masu babu zo, ai wannan duk kaida ce yayi. Sannan sai ka san wace aya aka saukar cikin dare, wace ce cikin rana, wace ce a halin tafiya, wace ce a halin annabi yana kwance a bacci, wace ce a halin duk sai ka bi wannan ƙa'idojin ka haddace. Yadda ana gaya ma ka san yadda aka yi. Za ka bari ta kai tsaye, ba za ka ce a bari in koma littafin duba ba. Kai ka san ba irin su Imam Malikun ba, to su za samu irin wannan aikin. Mutanen da suka jarrade rayuwarsu ba su da wani aiki in ba wannan ba. Sana waye gari yau kawai sai wani isha faro faro sai ce a Maliku ya yi kuskure a nan wajen, ga yadda sawaba take. To kai ne wa? A matsayin ka nawa za ka faɗi wannan magana? Ina fatan gane. Yawwa, kuma mu gane da kyau. Ka san ana cewa ma kana lillahi dama wata salako wa ma kana li ghairihi fa in fasala in kada wan fasala. Da yawa abin da ya zama to an yi shi dan Allah, sai kaga Allah ya bawa wannan abin zama daram. Yanzu yau shekara nawa Imam Maliku Malikun kansa shekara ta 179 ya rasu ko? To tsakanin mu shi yanzu nawa kenan? Ana magana fa shekara 1000 da wajen 200 da nawa abu ne, 300 ba kaɗan. To amma yanzu har yau ba ranar da ba za a ce Maliku ya ce ba. Amma wanda zai zo ya gama surutansa na duniya, ya gama zazzage wayancan, ya tafi, sai ka ga ba jima ɗan lokaci kaɗan ba amma manta da shi baki ɗaya. Amma wata ƙa'idoji ya kawo ga yadda za ku dinga sallah, ku dinga kaza, ku dinga kaza, sai ga ana ɗan jan lokaci an daina wannan abin, an dawo na su Malikun dai. To.
Shine ma kana lillahi dama wata sala. An gane ko? To irin wannan ne. Wannan fa ɓangaren Qur'ani muka bala, shi ma ba a gama ba, tunda sai ka san lugar alqur'ani, larabcin kowace sai ka san ma'anarta, sannan sai ka san nassi. An gane ko? Sannan bayan nassi ka san zahir, ka san mu'awwal, duk wayannan abubuwan ka san mutlaqi, ka san muqayyadi, ka san khasi, ka san ami, ka san nasi, ka san mansuhi. Duk wayannan iliman guda 40 na Qur'ani sai ka san su. Yadda ana faɗa za ka ce wannan aya muhkama ce, wannan mutashabiha ce, wannan aya kaza ce. An gane? To wannan ba Qur'ani. Kaga adadin shekarun da aka ɗauka kai wannan aikin ba kaɗan ba ne ba. Sannan kana gama wannan shine dan ba, sai kuma ka da kan hadisan manzo Allah. Shi ne hadisan manzo Allah yafi wahala. Dalilin ne sai yafi wahala saboda shi ba a tattare ki kamar Qur'ani ba. Sai ka san wannan kayi yawo an tattara Qur'ani hadisan, sannan kuma an san ƙa'idojin, an san mazajen. In ka zana faɗa hadisi ana cewa haddasa na wani an wani an wani, ka ji su kamar yadda ka san ƴaƴanka da ka haifa. Fiye ma da haka, domin ɗanka yanzu ka iya mantawa a shekara ta kaza ka haife shi ko? A lokaci kaza ka haife shi. Yawwa, sai ka san duk wa'annan, ka san tarihinsu. To waƙa ke san wannan ka'idar, sannan ka san cewa wani amintacce ne wani ba amintacce ba ne ba. To duk wannan shine ka'ida. Saboda haka Allah sai toshe ƙofar ijtihadin baki ɗaya, babu ta kare. Wa amruhu jasimun, lamarin sa wanda yake mai kakkar mai girma ne. Wan hasamat hadhihi al-mafasid al-azima, sai Allah ya toshe mana wannan barnace barnace masu girma. Wa kana zalika min ludbillahi ta'ala li ibadihi, wannan tausasawa Allah ga bayansa ne. Wa jamila awaidi, da kuma baye bayansa kyawawa, wa awadi fil hamima, da kuma wato kyautarsa alhamima wata ke a abaso. Sun makala, sannan ya ƙara cewa shi dai Ibn Rajab din fa, wa ma haza, duk da wannan, falam yazal yazharu man yadda ibuluga darajatul ijtihadi, har yanzu in ji shi a wannan zamanin nasa, ya ce ba a gushe ba ana samun wanda zai bayyana ya dinga da'awar cewa shi ma ya kai matsayin mujtahidi. Wa ya takallama fil ilmi min ghairi taqlidi lillahi ahadin, ya ce zai dinga magana a ilimi ba ruwansa da taqlidi da wani. Min haula a'imma, daga wayannan jagorori, walin qiyad, da kuma jawuwa ko fa minhum man yasugu lahu zalika, a cikin sa akwai wanda haka yake halatta gare shi, li zuhuri sidqihi fi madda'ahu, saboda gaskiyarsa ta bayyana cikin abin da ya da'awa. Wa minhum man rudda alaihi qawluhu, akwai kuma a cikin su wanda aka masa raddin maganarsa, wa kuzziba fi da'awahu, aka karyata a cikin da'awarsa. Wa amma sa'irun nasi, amma sauran mutane, mimman lam yasil ila hadhihi daraja, wanda bai kai wannan darajar ba, fala yasauhu illa taqlid ulaika al-a'imma, bai halatta gare shi ba sai kawai ya taqlidi ga wayannan jagorori da aka yi magana kansu. Wadda khulu fi ma da hala fi sa'ir al'umma, sannan ya shiga irin abin da sauran al'umma suka shiga cikin sa. Ana ji? Ya ce akwai wasu wanda suka dan gwada. An ce akwai Imam Tabari, sayyidul mufassirina, wanda idan ka duba tafsirin alqur'anin sa kai ba sai an gaya ba shine jagoran tafsirai ba. Wani malami ya gaya mana lokacin da ya fara yin nufin zai yi tafsiri, ya yi nufin zai yi tafsiri mai juz'i 300. Juz'i 300. Sai ya fito yake samun ɗalibansa, kan mamanta fa shekara ta 310 ya rasu. Shekara ta 310 ya rasu. Sai ya zo ya samu ɗalibansa, sai ce na yi niyyar zan rubuta tafsiri juz'i 300. Sai suka ce kai, amma karam kalla ai kai mana nauyi, da dai za a dan rage ai mana wanda za mu iya karantawa. Sai koma gida yana cewa kai, ilimi ya lalace. Ilimi ya lalace. Eh, ce kaji kai na ce zan yi 300 kuma wai ana hakan ma fa takaita zai. To haka dai je zauna ya tantance, ya zauna yayi wannan juz'an, wanda a wancan lokacin kila suna cewa juz'an sun kai juz'i 100, an gane ko? Ko kuma juz'i 60, amma yau za mu gan shi a hajamin da yake a kasuwa juz'i 30 ne. An gane? Kuma za mu ga irin tsarin da i a tafsirinsa. Gashi dai shine kusan jagoran tafsirai. Ko da yake Zahabi ya kawo wani zance a cikin Siyar A'lamin Nubala cewa an ce Ahmad dan Hanbali yana da tafsiri. Shi kuma Ahmad dan Hanbali ya rasu a shekara ta 241, an gane ko? To sai ka ce to in an ce haka ne shi wannan 310, to ai kaga ya kamata a ce tafsirin nan nasa ya gabaci tafsirin Dabari, kuma dole Dabari ya zama ya fa'idantu da tafsirin Ahmad bin Hanbal a cikin tafsirinsa. Amma ba kun san wani abin ban mamaki, Zahabi shi ma abin asara masa ne. Sai ce to amma mun bi tafsirin nan na Dabari, sai muga babu guri ko ɗaya da ya ce Mun samo ruwaya daga wato Ahmad dan Hanbali wanda aka sata cikin tafsirin Dabari. Wannan ya tabbatar mana da cewa wannan tafsirin babu shi. In ba irin su Zahabin ba zai faɗi wannan magana. Ya bincike tafsiran duka. Ya ce, to muka tabbatar da cewa tunda ba mu ga wani harafi ɗaya na Ahmad dan Hanbali ba cikin tafsirin, wannan ya tabbatar da cewa babu wannan tafsirin. To wannan ana son mutum ya zama ya kai irin wannan kimma din kafin ya da'awar cewa shi ma ya kai wani matsayi, bari ya sa, bari ya halatta, bari ya haramta, bari ya waye da sauransu. Kuma abin da nake yawan jan hankali a kansa kullum a irin wannan maidanin, idan ana wannan magana, kafa mutum ya zai shiga ɗaki ya ɗauko Sahih Buhari ya zauna ya ta hadda, ya ta hadda, wallahi shirme kai. Su ma ai ba haka suka yi ba, wajen malaman suka je suka yi karatun. Yadda idan ka ja za a ce a gyara, ba haka ba ne ba, kaza ne. Ta haka sai ka gyara karatun naka. Amma ka je ka zauna kawai ka haddace shirme. Ta yi ka je kana ta karanta wato alhabar sauda'u ko? Kai ka rubuta ka karanta alhayyatu sauda'u, ka idan ka yayi maka gizo, ka ga ya a wajen bayan bace. Ba ni wannan ba? Tomal Hakim me ya faru gare shi? Irin wannan ne. Ya je karanta ba malami ya karanta. Yana duba ya zance alhabbatu sauda. Shi wannan ba din sai ta rabe mai gida biyu, sai ga alhayyatu sauda. Me hayyatu? Sai ce bakan macijiya shifa'un min kulli da'in, maganin kowace cuta ce. Sai ce a muke ganin su muke ƙyale su, ashe dilai ashe ya koje ya kama bakan maci. To da magalibi an ce bakan macizai bakake shedanu ne. Ina zuwa ya kama ya mutu, ta harbe shi ya mutu. To kaga me kai ka? An gane? Yawwa, wannan rashin da akwai malami yana cewa alhayyatu sallallahu alaihi wasallam, a ba haka ba ne, gyara sake duba dai, alhabbatu ne ba hayyatu ba. Sai gane habbatu sauda ake nufi. An gane ko? Da sadaka a shi wannan Dabari da muke magana tafsirin sa yanzu, yayi da awar cewa shi ma mujtahidi ne, amma a zamanin sa malaman zamanin sa ba su tabbatar da wannan ba, saboda haka shi ma ya janye. To idan misalin kamar Dabari, wanda idan ka ɗauko tafsirin sa za ga yadda yake wato fasa kowace aya harafi harafi, sai kaga ya kama maka isnadi, haddasana wani qala haddasana wani qala haddasana wani, akan fassarar wani juz'i na aya guda ko wata kalma a cikin aya guda. Haka yawan tafsirin nasa. An gane ko? Yanzu ka duba kamar a wato ya tarabbasa da amsu na salasa qur'in qur'in nan ya ja dogon numfashi yana ci kawo isnadan malamansa da suka fassara masa me qur'u. An gane? Saboda wannan ke nuna mana irin yadda suke, ba haka suka zauna ba, amma kuma duk da haka bai kai matsayin mujtahidi ba. Duk da haka bai kai matsayin mujtahidi ba. To saboda haka ashe matsayin mujtahidi matsayi ne mai girma ƙwarai da gaske, wanda a matsayin yadda malamai suke suka miƙa wuya suka sallama. An gane ko? Mun sha dai abu ne sananne, harkar malamai a junansu in dai sa'anni ne akwai yan mantuka, har ma malamai suna cewa kalamul aqrani fi ma bainahum yudwa wala yurwa. Zancen malamai a junansu to nade shi ake ba a rawaita. Saboda me? Saboda akwai, to ba a ce hasada ba ko? Ko? Yawwa, da wani abu dai makamancin irin wannan ana samun irin wannan. To tun daga malami ya miƙa wa malami kulliya ya yadda wanda sa'ansa ne, an gane? To ina kuma ga kai wanda kai baka je komai ba, baka ma zama ɗalibin ba tukunna. To Allah ya sa mu dace. To sai sun makala, sai ya ƙara cewa shi dai Ibn Rajab sai ce fa in qala ahmuqun, idan wani wawa ya faɗa, mutakallifun mai kallafawa kai, ga lamba dan an yi ko wa qad shahadna min haula'il humqa, mun gani da idanmu irin wayannan wawayen, bi ainai ru'usuna da idanuwanmu, tarawum yusubuna al-a'imma dumniyan, za ga suna zagin jagorori wato ba a fili ba, wa yazummuna taqlid, suna cewa babu taqlidi, kawai ka bi Qur'ani da hadisi, wa yad'una an-nasa ila tarkihi, suna cewa a daina taqlidi, ma anna jullu mada'inuhum, tare da cewa dukkan mafi yawan wannan soke-soken da suke yi, wa kullu dalailihim, da dalilan su baki ɗaya, mabniyatun ala taqlidil mu'asirihim, abin ginawa ne akan suna taqlidi ga 'yan zamanin su. Ai gara ma mu mun yi taqlidi wanda suke mutanen salaf ne, kaga mu ne salafiyar gaskiya kenan. Ai an gane ko? Yawwa, li'annahum yaquluna masalan, Zaka suna cewa khalafa Malikun fil mas'alatil fulaniya al hadith sahiha. Maliku a cikin mas'ala kaza ya saba da hadisi ingantacce. Fa iza dalabtahum bisa hadal hadisi, in kace musu wannan hadisin ya aka yi inganta, qalu, sai su ce ma sahahu fulanun al mu'asir, wani dan zamani shi ya inganta. Ah, Harun. An gane ko? Sai a ce ma wani dan zamani shi ya inganta. Wala yarifuna annahum, basani ba cewa lamma lam yajuz lahum taqlid Malikin, yayin da suka ce ba za a yi taqlidin Imam Malik ba, to kaifa jaza lahum taqlid misal hadha al-mu'asir? Ya aka suka yi taqlid daga wannan dan zamanin? Ai na hankali ne wannan, shine sake ne kama iska ba kama ganye ba. A yanka kama ganye ma akwai dan wani abu. Yawa kama iska ne wallahi. Eh, domin ganyen watakila yayi karatu a gurin malamai kenan, amma nan iska wanda bai karatu a wajen kowa ba kuma ya inganta ma hadisi ya karɓa, ai ka shiga cikin matsala. Fa haulai, wayannan, fil haqiqa ashaddu taqlidan min al-muqallidina, su ne fi tsananin taqalidi fiye da muqalladan. La'anna muqallidina, domin su muqallidan nan, inna ma yujibuna taqlida ala ghayri al-mujtahid lil mujtahidi, suna wajabta cewa ai taqalidi ga wanda bai kai mujtahidi ba, ayi gawa ga mujtahidi. Wahum, su koyan nan, yujibuna tarku taqlidi ayyamma al-mujtahidina, suna wajabta a bar yin taqalidi ga jagorori mujtahidai irin su Imam Malik, wa yulzimunahum taqlid anfusihim, sannan su lazumta musu su taqlidi da su fi tasyihi ma yusayyihuna, a cikin inganta abin da suke ingantawa, wa tadhif ma yudhifun, da kuma rauna abin da suke raunanawa, wa fahimu ma yafhamuna, da fahimta abin da suke fahimta, wal qawlu bima yaquluna, da fadan abin da suke faɗa, wa tahlil ma yuhilluna, da halatta abin da suke halattawa, wa tahrim ma yuharrimuna, da haramta abin da suke haramtawa, wa sabbu man yusubbuna, da zagin waɗanda suke zaga. Ko ba gwari ba? Yanzu ka auna za mu ga Ibn Arabi as-Sufi, ana ji? Malami ne babba a cikin malaman musulunci, duk da akwai zantukansa wanda ba a barin irin mu masu je gurin. Ina fatan gani. Yawan wannan sai tsakaninsu, domin akwai abin da zai zo ya zama akwai iskali a cikinsa, so ba kai ma a cikinsa, ba kai ma shiga wannan abu. Domin suna cewa wato duk wanda bai shiga matafiyanmu ba, to la yajuzu lahu al-khawdu fi tariqatina, bai halatta ya kutsa cikin tafarkin mu ba. In baka shiga cikin wannan tafarkin ba, saboda zaka je kai ta hasaran cewa an saba ni, an saba ni, an saba ni, an saba ni, tare kuma ba saba ba kai ba, kai ne baka zo wannan gurin ba. Yanzu lokacin da aka Allah ya tura Annabi Musa wajen Annabi Haliru, a bisa kauyen cewa annabi ne, duk da cewa dai zance mafi inganci ba annabi ba ne ko? To da ya je gurin sa, abubuwan da Annabi Haliru ya yi a gaban Annabi Musa daidai ne ko ba daidai ba ne? Akwai mai jara'a da ba amsa. Kaga shi Annabi Musa wato yayi inkari saboda shi shugaban shari'a ne. Ina fatan gane. Kuma a cikin shari'arsa ya ga wa'annan abin ba kyau, dole yi magana kai. Domin kun san annabawa ba sa ganin abu su shiru. Domin in suka shiru ya zama me? Ya zama daidai. Ayan gane ko? Yawwa, misali aka ce shi sunna ta manzo Allah shine ma qalahu aw fa'alahu aw qarrarahu. Abin da yayi karanta ko kuma ya aiwatar da kansa ko ya ga ana yi bai hana ba. Ashe in ya ga ana yi bai hana ba ya zama addini. Ina fatan gane. Shi sa Annabi Musa ba zai ga annabi Haliru ya kama mutum ya kashe yawan shiru ba. Ina fatan gane. Ai kisa ba ƙaramin aiki ba ne ba. An gane ko kuma gashi nan dai abubuwan da ya faru a cikin hadisin. To amma wani ilimi ne abin da annabi Halar yayi daidai ne, abin da Annabi Musa yayi daidai ne a cikin shari'arsa. Ina fatan gane. To wanda bai san ɓangaren can ba, bai zama wato bai karanci wannan ɓangaren ba, to bai halatta i kutse ciki har ya inkari ba. Ina fatan gane. To za mu ga abin da sanar kawo wannan misalin na Ibn Arabi, saboda jagororinsu na sama suna ta maganganu kan Ibn Arabi. Kafiri ne shi, ba mai addini ba, mai kaza ne, mai kaza ne. To su ma sai kwaikwayi wannan abin ba tare da wani bincike ba. Wanda me ya kamata sai ka tsaya ka bincika. Tun da Ibn Arabin nan yadda kowane malami yake a duniya, haka akwai littattafansa, akwai rubuce-rubuce da aka yi a kansa. Ko ba haka ba? Idan akwai rubutun makiya da na masoya, to ɗauko su sai ka yi wato ka yi muwazana. Ka haɗa ga abin da maki ya ce ga abin da masoyi ya ce, sai ka fitar da inda Allah ya baka idan da za ka iya duba, to sai ka fitar da natija a ƙarƙashin wannan abu. Masoyinsa ma gashi ya tabbatar da cewa mai bautar gunki ne, ko ba haka ba? Ko kuma makiyinsa gashi yana yabansa kan cewa mutumin kirki ne. Ina fatan gane, sai ka haɗa irin wannan abin. In ba ku manta ba, mun taɓa wani raddi nan ga Dr. Sani Rijiyar Lemo ko?
Akan abin da ya faɗa akan Shehu Ibrahim Nyass. Haka ne? To sai mu ga abin da Sani yayi ba wani abu yayi ba. Ya ɗauko littafin da Ɗahir Mai Gari yayi a Sheikh Ibrahim Yas As-Singali. Ina fatan gane. A cikin sa ya ciro wayannan abubuwan da ya zo irar diga a wato a in maganganu kan Shehu Ibrahim. To sai muka ɗauko littafin. Ma'ana asalin inda ya ɗauko maganar. Sai muka to ai a cikin littafin nan gashi littafin maki ne, amma sai da ya fito da haƙiƙanin Shehu Ibrahim a ciki. Domin gashi a cikinsa yana cewa daga cikin karama Shehu Ibrahim shine shigar da kafirai cikin addinin musulunci da yawa. To wanda kake tuhumar kafiri ne shi ya za a yi zo ya shigar da kafirai cikin kafirci cikin musulunci kuma? Ai kamata ya fitar da su daga musulunci zuwa kafirci, ko ba haka ba? Sai gashi ya fitar da su daga kafirci zuwa musulunci da shaidarwa da shaidar maƙiyi. Ina fatan kun gane hikima. Saboda a nan wajen dole sai ka yi muwazana. Ka ɗauko littafin masoyi, kaka iso da shi shi kadai, ka ɗauko littafin maƙiyi, sai ka auna sai ka fitar da natija a ciki. Ai an gane ko? Yawwa, to Allah samu dace. To saboda haka wasabbu man yusubbuna kenan, wa madhu man yamdahuna, da yaban wanda suke yaba. Falan manta ha jahalu haula'i, yayin da jahilcin wayannan ya cike, wa zalalim da batan su, ila an tanaqabat ara'uhum, har sai da ya zama wato ra'ayikan nasu ana samun munaqaba, wa af'alum da ayyukansu, har sai zan muna sha'an ligarihim, yana suke zargin wani abu ga waninsu. Kuma yanzu ma ai abin da ke faruwa kenan ko a junan suna samun munaqaba, wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a. An gane? Wata za mu buga misalai na masu su ƴan zamanin. Wayo abin mamaki shine daga cikinsu akwai masu da'awar cewa Allah ɗaya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne. Saboda haka dan me za a zo a raba mazhabobi Malikiyya, Shafi'iyya, Hanbaliya, tunda dai Annabi ɗaya ne kuma Annabi ya faɗi hukunci ɗaya, to a tsaya kan wannan abin guda ɗaya. Akwai program da muka yi a gidan rediyo wata rana a Freedom Radio da shi wannan Malam Kabiran. An gane? Freedom. Tun yana zafi zafin sama kafin na ji yanzu ma ba a sashi na jin sosai. Abin da ya faru shine irin wannan magana sai aka ɗauko ta. Sai nake buga misali cewar ya ce to ya za a yi akan maganar qul inna salati wa nusuki wa muhayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sai muka kawo fiqihun ayar cewa a cikin wannan aya akwai du'aul istiftahi da ake yi idan an zo yin sallah. Tunda akwai hadisan da suka zo da ita bayan ita waccan, wato ita addu'a da ake yi wadda Abu Hurairah ya kawo cikin Sahih Bukhari, ko Allahumma ba'id bayni wa bayna khataaya kama ba ta bayna mashriqi wal magharibi. An gane? To akwai ita wannan aya ana karanta ta ma a cikin wannan gurin. To sai kun san idan an zo sallah, misali kamar sallah da ake yin ta a fili a magariba da isha da asubahi, idan aka zo za ga an tada kabbara sai ka ga an yi shiru ko a musamman a masallacin yan izala. Amma mu a masallatanmu mafi yawa idan aka zo ana farawa sai kawai mu ce Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin, sai mu ci gaba da sallah. Ina fatan gani. To da aka zo, ka san shi lokacin da kake magana a cikin irin harka a wani ɓangaren media da kowa da kowa yana ji, da ami da khasi kowa jin kai ke yi, to yana da buƙatar ka fito da dalilai wanda kowa zai zama ya wadatu da su. Duk wannan abin da aka yi daidai ne. Su a masallacinsu da suke karanta du'a da su tayi daidai suka yi. Mu a masallacinmu da ba ma karantawa daidai muka yi. Duka hadisi sun goyi bayan baki ɗaya. Amma dai a gane mazhaban mu ta Maliku ba a yin wannan addu'a. Ina fatan gane, makaruhi ne yin wannan addu'a a mazhaban Malik. Yawwa, a mazhaban Shafi'i kuwa wannan sunna ne a haka. Ina fatan gane wannan magana. To a ina dalilin mu? Tana su ƴan zamani a yau ba za ka san musu mazhaba kaza an ce, mazhaba kaza an ce, a ta za ka san musu Allah ya ce a Qur'ani, Annabi ya faɗa a hadisi. An gane ko? To sai na ka hadisai guda biyu a cikin Sahih Bukhari, wanda hadisan nan a jere ma Bukharin ya kasu. Shi babu yayi ce babun ma yuqalu ba'da takbir, ba'da ihram. Me ake faɗa bayan an yi kabbara harama? Sai kawo hadisi na farko na Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta, cewa an tambayi Nana Aisha, ai Nana Aisha ta faɗa, Anas ya faɗa, Jabir bin Abdullah ya faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in yi kabbara abin da yake farawa shine alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga babu du'a da istiftahi kenan baki ɗaya. Ɗaya ruwaya ta Abu Huraira sai yake cewa ya Rasulullahi, na ji idan kayi kabbara sai in ji kayi shiru, me kake faɗa ne a ciki? Sai ce ina cewa Allahumma ba'id baini wa baina khataaya Kama ba'atta bainal mashriqi wal maghribi. To a nan wajen kaga ai an kawo dalilin kowa ko? Kuma duka ba a cikin wani littafi ba na nesa ko na sufayi, a cikin Sahih Bukhari ne. An gane ko? To amma sai dage ai lalle sai dai ai ɗaya. Ya za a yi tunda dai annabin nan ɗaya ne kuma ya faɗa, sun ce hadisan nan fa ga su. Da ya matsa sun ce to wai kaga kai da kake cewa dole a tsaya akan abu ɗaya. Har da buga misalin cewa idan aka yi rabu to ɗaya daidai ne, ɗaya kuma son zuciya ne. Ka sa kake babbake mutum. Eh, ka rasa yadda za ka yi. Sai masu to ina da tambaya ala gaba ta malam. Na ce yanzu mun sani a zamanin Imam Malik akwai Shafi'i da Malikun ko su biyu, eh. To ɗaya ya saba da ɗaya, waye mai son zuciya cikin su? Sai ce a wannan ba wannan. Ce a mutane ne ba. Yadda suke mutane ya kamata a fito mana da wanda ya son zuciya cikin su. Tunda su ba sahabbai ba ne ba, bare a ce ma mun tsallaka ko ba haka ba ne. Yau su ɗin nan a gaya mana waye son zuciya tunda ba a yi ba. To ashe wannan yana nuna mana cewa ana iya samun ka fahimci abu kaza, an gane wannan ma ya fahimci abu kaza, kuma kowa yana da gaskiyarsa. Kuma dalilin wannan ai ga nasi kararrama cikin Sahih Bukhari da tabbatar da wannan hadisin da ya zo cikin Bukhari da Muslim, annabi ke cewa la yusalli anna ahadukum al-asr illa fi Bani Qurayza, kada yanku ya sallar al-asr sai ya je Bani Qurayza. Ya aka yi? Hadisi ne muttafaqun alayhi. Sahabbai da suka taho hanya suna zuwa sai magarba ta yi, ga al'asar ta yi dama ba a yi ba. Wasu suka ce kai, annabi na ban mai sauri mu tafi gurin nan, amma bai hana mu idan lokacin sallah yayi mi sallah ba, saboda ina salata kana tsala mu kitabun makuta, saboda haka za mu tsaya mi sallah ba ta la'asar. Sabon sauran suka ce ina, ai ko la'asar za ta fita wallahi sai mun je inda annabi ya ce. To ko suka tafin la'asar din ta huce, magariba ta yi, sai sannan suka je gurin. Saboda haka suka rama sallar la'asar, sannan suka yi magariba, sannan kuma isha. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai aka bashi labari, aka ce ya rasulullahi, waɗannan sun yi sallah a can a hanya, waɗannan kuma sun yi sallah a nan. Ka ku ce ka ai sai an zo nan. Sai annabi ce kowa yayi daidai. Falam yu'annif wahidan minhum, falam yu'annif wahidan minhum. Kaga a nan wajen gashi an saba, amma fa annabi ya tabbatar da kowa kan abin da ya daidai ne. Ashe akan saba, wannan malami ya fahimci wani abu kaza, wannan ma ya fahimci wani abu kaza, kuma duka ya zama to an samu sadadi. Ayan gane ko? To wannan shine abin da ake nufi da wato irin wannan saɓani na mazhaba da ake magana kansa. Allah ya samu dace. Saboda haka a wato wannan kenan. Falaman ta ja to shikenan sai aka samu tanaquzi a cikin maganganun su ko? Wai tanaqaba ara'uhum af'aluhum haythu yadhmuna sha'an ligarim, yayin da suke zargin wani abu na wanin su, wa yaktaruna li anfusihim aqbahu minhu, sannan su zabo wa kansu mafi muni daga wannan. Wa yuharrimuna shay'an ala ghairihim, su haramta wa wasun su wani abu, wa yujibuna alaihim ashna'a minhu, sannan su wajabta masa mafi muni daga barin wannan abu. An gane ko? Yanzu misali, ba muna yin addu'a bayan an yi da sallah ba? Salati 10 ga annabi, qul huwallahu ko? Suka ce ina dalili? Sai an kawo masa nasi. Kawai kana yin sallah tashi ka fita. Ko ba ka suke yi ba? Sai da ana yin sallah tashi ka fita. Ina dalili? Suka ce ah to amma dai ita addu'a ba hadisi ya zo ba cikin Sahih Bukhari, babi ma yi masa addu'a ba da salati. Bukhari yayi babi addu'a ba da salati. Ya kuma kawo addu'o'i da ake yi, wannan albaqir salati, subhanallahi da sauransu. An gane ko? To amma kuma akwai wani hadisi har ila yau wanda ashabu sunan suka rawaito cewa wata rana wani mutum a wato ya gaggauta addu'a bayan an yi da sallah, sai annabi ce masa ajila haza, wani yayi gaggawa. Sai ce idan ɗayan ku yayi sallah, an gane, falyabda bi tahmidillahi ta'ala, ya fara da godewa Allah, sun bali yusalli alayya, sannan ya salati gare ni. Kaga salati 10 ga annabi. Wato shi wancan yabda bi tahmidillahi ta'ala, tahmidin nan da ake subhanallahi walhamdulillahi shine, sannan ya salati gare ni, summa liyadu ba'da zalika bima sha'a, sannan sai ya addu'a da abin da yaso. Kaga shi ba ya cewa qul huwallahu falaki da nasi ko yawa, duk tunda annabi ya ba da dama, summa liyadu ba'da zalika bima sha'a. Ina fatan gane. To wannan kenan. To sa ce to ai wannan su suke sai an samo shi daga wajen salaf. Haka suke cewa wato ko ka samo nasi, ga nasi karara hadisi ya ce ayi, sa ce to sai an samo salaf wanda yayi wannan abu. To wannan an kaga in kaga irin wannan to an je makura kenan. Da ai to maka ake baka da nasi ko?
Yanzu kuma da nasin ya zo zaka ce a sai an samu kuma wani wanda ya taba yi a zamanin manzon Allah. Wannan ba hujja bace ba. An gane ko? Ba hujja bace. Domin yanzu misali idan muka aiwatar da irin wannan a kansu game da tahajjudi da ake fitowa cikin dare a cikin azumi. Ina fatan gane. Ko kuma game da addu'ar da ake yi ta wutiri, idan aka yi wato wutiri, bayan an yi shafa'i da wutiri, a wutirin kasan mu a sallar mu ta asuba muna yin alƙunutu ko? Su kuma ba sa yi. A wutiri su kuma suna alƙunutu, mu kuma ba ma yi. To wannan alƙunutun nasu na wutiri, wanda idan an dago daga ruku ake daga hannu a ita addu'a, ita addu'a ko? A fili ma. Ai an san ta ko? To an ka tambaye su ina nassinta, babu. An tambayi Ibn Usaymin da Ibn Baz, Allah ya jin kai gare su baki ɗaya. Suka ce to gaskiya ba mu da wani nassi ƙarƙashin wannan, amma dai mun tashi mun ga magabatan mu na haramai suna yi. Ina fatan gane. To sadaka irin wayannan abubuwan suna nan, suna nan, babu shakka akwai su guri guri. Shi yasa kullum nake kiran ƴan uwa mu dage da karatu. Domin rashin karatun shi zai sa ga abu mai kyau a hannunka sai ka sake shi. Sai ka je kama wani abin daban wanda ba shi ba. Allah ya sa mu dace. To shine wa yujibuna alaihim ashna minhu fala yashukku aqilun fi fasadi mazhabihim. Mai hankali ba zai kokonto ba a cikin batan waccan matafiyar tasu, hadana Allah wa iyyahu ila sawa. Wannan ba fa izala muke nufi ba. An gane ko? Muna maganar a wayannan humka wawayen da suke hana bin mazhaba. Hana bin mazhaba su kuma dora su za a bi. Yawwa, an hana ku bin mazhaban malikiya ko waye da sauransu. Amma asalin izala mu abin da musanta a cikin garin, a cikin ƙasar nan tamu, ai Malikawa ne. Duk wanda ya san tarihin izala, ai mun kakkawa a cikin awasin ko? Malikawa ne. Asalin su za mu gansu ba su da duk abin da ya saba da mazhaban malikiya za ga an watsar da shi, ba su yarda da shi ba. To kuma daga baya sai abubuwa suka shiga, aka yi modernizing ɗinta. To, eh. To saboda haka, a Ibn Rajab yake cewa fa in qala ahmaqun, in an samu wani wawa ya ce mutakallimin mai kallafa kansa, kaifa yusarun nasu, me yasa za a tsare mutane fi aqwali ulama, a cikin zantukan wasu malamai muta'ayyinina wanda suke ababan ayyanawa, wayu muna'u min al-ijtihadi, a hana mutane yin ijtihadi, aw min taqalidi gairu ulaika, ko kuma taqalidin wasu wayannan min ayyamatu dini, daga jagororin addini. Ice in an tambaya an ce me yasa haka, to kila lahu sai a ce da shi kama jama'ar sahabatu radiyallahu anhu annasa, irin yadda sahabban manzon Allah suka tara annasa mutane ala harfin wahidin min huruful qur'an, a harafi ɗaya daga harufan qur'ani. Wa mana unnasa, suka hana mutane min alqira'ati bi ghairihi, cewa ka a karanta wani wannan harafi fi sa'iril buldani, a cikin sauran garuruwa. Lamma ra'au, yayin da su wayannan sahabbai suka ga annal maslahata, cewa ita maslaha la tatimmu illa bi zalika, ba za ta cika sai da wannan. Yanzu ba kullum qira'a mu guda ɗaya bace ba? Oh, ko za mu ga shine dai abin da muke karantawa. Amma ya ko su masahib ɗin da aka zama an kokore su baki ɗaya, wanda tarihi ne wanda yake mun samu lokaci mai shi insha Allah. Wa annan nasa, kuma mutane idza turiku yaqra'una ala hurufin shatta, in an ba su suna karatu a wasu harufa daban-daban, waqa'u fi a'zamil mahaliki, sai su fara cikin mafi girman halaka. Faka zalika masail ahkam, to haka nan masalolin hukunce hukunce, wa fatawal halal wal haram, da fatawal halal da haram. Walau lam tadbid an-nas bi aqwa, law lam tadbid an-nas, da ba dan an tsare mutane fiya cikin ta bi aqwal ayyamatin ma'dudina, da zantukan wasu jagorori ababan kirgawa ba, la'adda zalika ila fasadid dini, da wannan ya bayi zuwa barna a cikin addini. Wa an yu'adda kullu ahmaqin mutakallifin talabatin riyas nafsu min zamatil mujtahidina, sannan sai a dinga irga kowane wawa, an gane ko mai kallafa kai, an gane, da sai a sanya shi ma a ci shi ma ya zama mujtahidi irin su Imam Malik. Wa an yubtada maqalatan, sana kirkiro magana yansibuha ila ba'd man salafa min almutaqaddimina, wanda za a dinga jingina ta zuwa ga wanda ya shuɗe daga cikin magabata. Farubba ba kana bi tarifin ya harifu alaihim, tayyuma wannan tarifi ne ya samu ya harrafa shi alaihim a gare su. Kama wa qa zalika kaseeran min ba'd az-zahiriyyin, irin yadda aka samu irin wannan da yawa daga shashin zahiriyawa. Zahiriya ba mun san fatawoyin su ba. Yanzu kai an ce bayan kace malikiya, shafi'iya, hanbaliya, Hanafiya, sai ka ce a kai duka ba su, ka koma zahiriya. Ko? To fa zahiriya ai mun san matsalolin su ba, mun dan karanta wasu abu nasu ba can baya. Ai duk wanda ya ce shi zahirin nasi da rin karɓa, Zai din kula da shi, to an samu matsala. Tunda sahabbai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu intiqadi kan wannan abun. Yanzu da Allah ya ce fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ba an samu ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah ba? Ko? Ya sunan sa ma? Adiyu bin Hatim ko? Ibn Hatim dai ɗin nan shine wanda ya zo shi da zan ce fakulu washrabu, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sai zare fari ya bayyana gare ku, min al-khayt al-aswadi, daga fari zare baki. Sai samu zare guda biyu, ɗaya baki ɗaya fari. Tana ce ku yi ta ci kuna sha har sai kun gane zare fari da zare baki. Sai zai sa zare fari da zare baki a ƙarshen matashinsa. Da ya ɗauko ya ci abinci ya ci abinci, sai ya duba, sai ga har yanzu baki baya ga bambance wanne ne baki wanne ne fari, sai ya koma ya ci gaba da cin abincinsa. Da shikenan sai da aka bayi gari sai ya zo manzo Allah, haske gari ya haske, sai ce to yanzu na gane. Yanzu na gane. Ya zo gurin manzo Allah ce ya Rasulullahi, ai jiya ku ci abinci da yawa. Yace ya aka ya ce ai kasa ganewa ne, sai da gari ya tarwai na gane. Sai ce kai, annabi ya murmushi, kaza nawa baya dariya. Sai ce innaka la aridul qafa, kana da faɗin ƙeya. Yace ai abin da ake nufi wato duhun dare da kuma hasken asubahi ake nufi. Shine khaydul abyadi hasken asubahi, khaydul aswadi duhun dare. An gane? Kuma gashi nan ayan mata faɗa min alfajiri, na alfajir. Kaga ai ruko'i da zahiri ko ya kashi zuwa ga wannan abu. Sannan har ila yau Ibn Battal ya ƙara cewa ruko da zahirin nan irin sa ne fa yasa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah ya cewa asra'u kunna luhuqan bi adwalu kunna yadan, wacce za ta yi sauran haɗuwa da ni bayan na yi ƙaura mai tsayin hannu a cikin ku. Sai matan annabi suka dinga wannan ta miƙa hannunta, wannan ma ta miƙa, wannan ta miƙa, a ga wacce ta hannunta ya fi tsayi. Sai aka kuma wadda ta fara rasuwa ita ce Zainabu, wadda ake mata laƙabi da Ummul Masakin. Sai aka ita hannunta ma ai gajere ne. To ya aka haka? Ashe sai daga nan aka gane ashe tsayin hannun ma'anar yawan sadaka. To ita ko dama Ummul Masakin ake kiranta. An gane? To sadaka ashe ga abin da ake nufi. Kaga shi zaka ce ba lafazin ne abin la'akari ba, ma'anar ce abin la'akari. To su ga zahiriya ba, ai sun kawo da kai zuwa gabar ma'ana. An gane ko? Sun ba wa lafazi wato kulliyarsu. Wannan ya janyo musu hadari cikin wannan hadisin da annabi ke cewa la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi summa yagta fi min janaba ko ya tawaddau minhu aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kada da yanku ya bauli a cikin ruwa sannan ya ce zai aure da ruwan ko ya wanka da shi. Ibn Hazm sai ce to kaga nan wajen tunda annabi ya ce kada yanku ya bawali a cikin ruwa wanda baya tafiya sannan ya ce zai wanka da shi. To yanzu ya halatta kai bawalin a gida, in ji Ibn Hazm fa. Ana ji? Yace ya halatta kai bawalin a cikin koko sai ka to da shi sai ka zuba a cikin wannan ruwan da baya tafiya sai ka aula da shi, saboda ai ba a ciki kai bawalin ba. Shi ko annabi sai ce la yabulanna adukum fil ma'i daimi, a ciki ba a ciki kai ba. Sannan ya kara da cewa ana jigo a zaka iya zuwa kai da abokinka, shi ya bawalin a cikin ruwan haramun ne a zaga ruwan, amma kai tunda ba kai kai ba sai kai abun amfa, sai kai aulaka da wannan ruwa ba komai. Saboda me? Cai ce la yabulanna ahadukum fi ma'i summa yaksu. Kaga labarin akan wanda ibolin ake magana. Wannan ba Ibn Hazm ne ke faɗa wannan magana ba. Sannan ce Ibn Battal ce wa akbaru min zalika, mafi girma ma daga wannan istinbadin Ibn Hazm. Sai ce to ai hadisin nan ma bai face la ya taga wadannan ba. Saboda haka zaka iya zuwa kai gayadi a cikin ruwa, kai dai haka ba kadara ta bole zuwa. Idan kai gayadi a cikin ruwan sai kai aula da ruwanka baka da matsala a ciki, saboda annabi ce la ya taga wadannan ahadukum ba. To dan Allah da annabi wannan wani irin fiqhu ne? An fahimta ko? Wani irin fiqhu ne wannan? Fiqhu ne Ibn Hazm al-Andalusi. An gane ko? Shine ba ka ce ya ce a ba hadisi ya zo kan izinin mace ko cewa ita as-sayyibu tusta amaru, ita bazawara za a nemi uzurinta wa take so ta aura, amma budurwa fa sai aka ce ita tusta azanu za a nemi izininta, wa iznuha sumatuha, izininta shine ce kawai. To sai ce idan aka ce wance kina son wane, sai ta ce eh, to auren nan ko an yi shi bai ba, saboda ai iznuha sumatuha dole sai shiru kawai. To To kaga wannan fa shine abin da su wayannan malaman suka guda. Kada mutum ya je fada cikin irin wayannan abubuwan. Shi sa aka tsantsance iya fuka hawal arba'a ɗin nan shine wal majmu'ul yawm alaihi al arba'a. An gane ko? To saboda ka za mu maganganu insha Allah masu wannan an fada cikin shashin zahiriya irin wannan abin da suka bu. Yace wa rubbama kana tilka maqala tayirin wannan magana zallatun min ba'd man salafa. Wato tuntube ne na daga shashin wanda ya rigaya. Qad ma ala tarkiya jama'atu min muslimina, wanda duk jama'a musulmi sun hada kan barin wannan magana. Fala taqtadil maslaha ghayr ma qaddarahu Allah. Wato wannan abin da Allah ya kaddara wa qada ya hukunta shi baya hukunta maslaha. An gane? Min jam'in nasu ala madahib haula al-a'imma, wato a tara mutane a bisa mazhabar wayannan jagorori mashurai radiyallahu anhum ajma'ina, Allah ya dare su baki ɗaya. Wannan ga za mu tsaya nan insha Allah. Amma dai har yanzu muna cikin dalilai na riko da ita wannan mazhaba, riko da mazhaba. An gane ko? Yawwa, da kuma kadaituwar su guda huɗu. A gane wannan babin ƙwarbi muke da shi. Dalilin riko da mazhaba daga bakin malamai, sannan kuma tsayawa akan guda hudun. Za mu yi a ƙarshen babin za mu yi magana ya halatta mutum ya cire daga wannan mazhaba ya koma zuwa wannan mazhaba. Kuma za mu ji magana nan har daga bakin Ibn Taymiyyah. An gane ko? Magana cewa a tsaya a iya mazhabobin nan kar a fita. Domin ya ce shari'a ta Annabi Muhammad ta takaitu a iya wannan mazhabobin. Ibn Taymiyyah ya wannan magana za mu karanta insha Allah nan gaba kaɗan. Dan mu gane kar ka je ka shi sa Imam Suyuti ya ba da ta kaida cewa idan ka duba hadisi sai ka ga hadisin nan gashi ya inganta, amma Maliku bai amfani da shi ba, Shafi'i haka, Ahmad bin Hanbal haka, Abu Hanifa haka, to hadisin nan ka hakura da shi. Akwai magana. Allah ya samu dace. Amin. Na'am. To fa Malam Abdullahi nan da kai aka fara karatun kuwa? Baya nan ko? Ai kamar mun yi magana kan dabari ko? Wanda a zamanin sa shekara 310. Mun yi magana ko? To shi ma ba shi ya zama mushahidi ba. Ya za a kuma a wannan zamanin namu da muka zama dusa ga mu duka. Da su komai sai mun duba. Yanzu muna karatun nan da an ɗauke wuta ba, duk za ka ji. Eh? To kaga ai lamarin ya zama sai a hankali. Can ku ana maganar irin su Abu Zur'at Razi mai cewa na da hadisi 200,000 irin yadda ka hadace qul huwallahu. To kaga aikin ai ba kadan ba ne ba. Saboda kamar mujtahidi samun sa akwai wahala ƙwarai da gaske. A'a wane mutum to ai yanzu muke magana nace yanzu idan aka ɗauke wuta shiru zami kaga ai ba labarin ma ciki. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah.